Malamai suka tabbatar bisa ga waɗannan ayoyin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita damuwa tana cikin cututtuka, babu ko shakka, da suke illa ga ɗan adam. To abin da yasa na kawo wannan shimfiɗa, saboda bayani da zan gabatar muku. Shekarar da ta wuce, ko in ce daga azumin bara zuwa azumin bana, na shiga damuwar da ban taɓa shiga ba, wanda na tabbata da dama sun sani, ko in ce kowa ma ya samu labarin irin halin da na shiga. Kafin kuma in yi bayani kashi na biyu dangane da ita wannan damuwa da ta same ni. Da farko dai mun yi rashi, don ba zan ce na yi rashin wani ɗan uwa kuma malami na sunna wanda mutuwarsa ta jijjiga duk wani musulmi da ke wannan garin Jimeta ko Yola, shine Malam Usman Principal. Allah maɗaukaki ya ji kansa. Bil haƙiƙa mutuwar wannan malami Allah ɗaya ya san yadda na ji a cikin zuciyata, domin tsananin ƙaunar da nake masa ƙauna kuma saboda addinin Allah. Malami ne na sunna zahiri wanda ni na tabbata har ga Allah bana masa shakkan aƙida. Abinda ko ya sa ko ya ƙarfafa zafi da nake a cikin raina lokacin da aka bani labari cewa Malam Usman Allah ya masa rasuwa, shine yadda muka rabu da shi bara. Tafsirin bara shi ya kawo kuɗi ya bani na sallama da malam nan. Na biyu, da zan tafi ya bi ni, ya bi ni a mota muka tafi, mai sunan garin nan, can bakin ruwa ɗin nan, Numan, a Numan ya sauka. Lokacin da ya sauka da za mu rabu, kuka yake ta yi da hawaye. Ban san me dalilin kukansa ba, shi kuma bai gaya min ba, ban tambaya ba, bai gaya min ba. Sai bayan na tafi da wasu watanni malam ya bugo waya yana gaya min cewa Allah ya masa rasuwa. To gaskiya mutuwar malami asara ce babba a duniya. Malamai suna faɗa, kuma musamman Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake fassara ayar Qur'ani da cewa mutuwar malami na ƙasa ce ga duniya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ji kansa. To sai ga faɗan addini da aka yi a Jos, wanda aka yi shi ranar 9 ga watan 9, don an fara faɗan ranar Juma'a. A ranar Litinin faɗan ya isa garinmu, wanda a wannan faɗan aka kashe min mahaifi da ƙannena biyu da abokai, cikinsu akwai malamai da na'ibin limamin garin, wanda na'ibin limamin nan Malam Musa, ta yiwu wasu sun suna shi, don mun taho tare muka zo ta'aziyar Malam Usman nan garin. Lokacin da muka haɗu a masallaci can Dubeli, na ɗan gabatar da nasiha, muna tare da shi yana zaune, yana na wani mai kasumba, kuma sama da shekara 10 shi yake tafsiri a wannan garin. Shi ne na'ibi, babban malami ne, shi ma a wannan faɗa aka kashe shi. Akwai malamai a garin waɗanda sun mutu sama da mutum 5, kuma duk waɗannan malaman wallahi billahi babu mutumin da bai buɗe ma Ƙur'ani daga farko har ƙarshe ya karanta. Da ladanai dukkanin masallacin namu an kashe, wanda ɗaya daga cikin ladanan nan akwai gari guda da ya riƙe yana da ɗalibai mata sama da 500. Shi ma malami ne mai karantarwa kuma mai tafsiri. Suka ƙone gidajenmu da dukiyoyinmu, suka rusa masallatanmu, wanda masallacinmu yana ɗaukan mutum kusan 1000. Sun rushe shi, Allah ɗaya san kuɗin da muka kashe a wannan masallacin. Abu ɗaya ne kaɗai bai ƙone ba a masallacin, shine kanta da muka sa littafai muke ajiyewa ɗalibai na karatu a ciki, nan ma kanta ta ƙone, illa ɗan gefen da aka aje ƙur'anai nan ne kaɗai bai ƙone ba. Amma wallahi hatta cikin masallacin za ga inda aka yanka mutane kamar waje 5. In ka je har yanzu, in ba ban san yanzu ba, amma barowa na tabbata in ka tafi insha Allah za ka samu ƙofar masallacin ga takalma an shiga ba a fita ba. Wato aka yi musu ƙofar rago da ha'inci da yaudara, kuma dai Allah Maɗaukaki ya hukunta za su yi shahada. Mutum 57 cikin wannan gari aka kashe, kuma cikin mutum 57 ɗin nan mutum 6 ne kawai dattawa.
Sauran 51 duk matasa ne, kuma dukkansu wallahi masu kishin sunna. Ina tabbatar maka kuma ina ƙara maimaitawa, jihar Plateau zai yi wuya ka tafi, ina faɗin wannan ƙasar da sanin cewa ana ɗauka, zai yaɗu duniya. Na tabbatar maka zai wuya ka je inda za ka ga ana raya sunnar Manzon Allah, inda za ka ga mutane na maraba da sunna, ba babba ba yaro, wallahi billahi da wuya ka samu irin Haifan. Da zaran ka tashi ka ce ga sunnar Manzon Allah, to insha Allah in ba ka yi da gaske ba sai an fi ka riƙonta. A wannan guri suka yi irin wannan ta'adi, duk da shike ba wannan garin ne kaɗai aka yi wannan barnan ba, domin za ka samu ƙauyuka wajen kaman guda takwas wanda babu su ba labarinsu. An tafi an kashe kamar Waram, kamar su Makaho da sauransu. Kuma cikin waɗanda aka yi ma waɗannan ta'adi ba ni ɗaya ba ne, akwai Muhammad Tukur Adam, ya gama Jami'atul Islamiyya, ya gama makaranta a Madina, shi ma wuri ɗaya muke, wurin mu ba nisa, tare muke da'awa da sauransu. Shi ma haka aka kashe babansa da ƙannensa uku da bafansa, ko baban nashi yana cikin malamai da ke wa'azi, tare muke wa'azi na unguwanni a wannan sashi ɗin. To akwai Malam Sufyan wanda shi ma ya gama Jami'atul Islamiyya, yana karantarwa a Kefi, shi kuma yana dawowa ya taho Jos a daidai staff training, wata makaranta na nan, nan ɗalibai suka sa duwatsu suka tsare hanya, mota suna tsayawa suka zuba mata fetur nan aka kona su, ba abin da aka samu jikinsa baki ɗaya ya ƙone. Direba ne Allah ya nufa ya tsira, shine bayan kwanaki da aka gama wannan faɗa ana tunanin ba a ji ɗuriyar Malam Sufyanu ba, babban malami ne da shi muke wa'azi. Akwai wa'azoji da dama da muka tafi muka yi da shi. Direban ya taho gidan ya ce yana da masaniya game da Malam Sufyanu, don babu shakka ya shiga motarsa daga Kefi zuwa Jos, kuma a idonsa aka sa wa motar wuta, shi ma da kyar Allah Maɗaukaki dai da yake ya kaddara zai tsira. Shi ne kaɗai a motar wanda ya tsira, ya tabbatar yana cikin wannan mota, yana cikin waɗanda suka mutu. Kaga kenan mun yi rashin mutane da dama. Mahaifina ɗin nan ko ya samu kamar shekara 18 yake limanci a wannan garin. Bayan limanci ya samu matsayi wanda ya kai ga ko sarkin garin bai magana irinsa, kowa na mutunta shi. Bare kuma ‘yan uwana ɗin nan, dan ƙanne na biyu da aka kashe, kamar babban wanda aka kashe shi ya fi ni jiki, ya tsaya ya ta faɗa da su, ya kashe wasu, nan suka harbe shi, a nan ya mutu. Kuma dukkan su da suka mutu kowanne ya bar mata da ciki, bayan ga 'ya'ya da suka bari. Bayan sun ƙone mana gidaje, littafai, library da suka ƙone nina, wallahi in ka tafi sai ka ɗauka kasuwan goro ne. Takaddu da yake kafiri ba shi da tunani, tunani ma ba yi da shi irin na ɗan adam. Idan kana faɗa da mutum ne ya gama ka da littafinsa, littafan bayan an yaga an ƙona aka ga, dan in ƙonawa za su yi, insha Allah za su wuni su kwana suna aiki. Kasan littafi sai an ɗauko an farke a sa a ƙona, sai suka yayyaga, suka yayyaga, suka zubar ƙasa, suka ɗebo ruwa suka jiƙa ɗakin. Littafi da ruwa suna haɗuwa. To da haka suka yi ta ɓarna da ta'adi a wannan gari. To na kawo muku wannan magana a farkon tafsiri don in gina a kan wancan magana da ne ta baya, cewa damuwa takan hallaka mutum. To ni kuwa damuwar da ta same ni sai ya zama natsuwar da na samu tsakanin bara zuwa bana ta fi damuwar yawa. Don haka wallahi billahi ba ni da kiɗimewa, ba ni da gigita game da wannan al'amari baki ɗayansa. Akwai dalilai da dama. Dalili na ɗaya da ya sa ban gigita ba, ban ɗimauce ba, bai kuma dame ni ba, na sani akwai zafi na rai wanda dole mutum zai ji zafi cikin zuciyarsa, a ce mahaifinka wani ya sa wuƙa ya yanka shi, ko ƙaninka ko ɗan uwanka. Wana yana nan yanzu Gombe, abin da ya sa kenan muka zo nan da daddare saboda na bi gunsa. Shi ne wanda ya bi mahaifin namu in sun kawo sara ya kare, kuma shi ma sama da shekara 10 yana jinya, ba shi ma da lafiya, amma hito yana bin sa in sun kawo sara ya tare. Sara a jikinsa wajen 10, babu saran da ba ɗinke ba, nan suka sare shi ya faɗi ya kife, sun ɗauka ya mutu, alhali bai mutu ba. Ya kwana su ne da asubahi ya farfaɗo.
Allah da ya nufa zai tsira. Yana nan a Gombe wajen wani wanmu a gidansa yana jinya. Na bi gunsa, shi yasa ban taho nan da wuri ba. To da dama ire-iren su wanda in ka tafi ka ga irin wannan ta'adi da kai, inda imani tare da kai, kuma in ba mutum mai ƙarfin hali ba ne sai fashe da kuka saboda takaici na irin ta'adin da suka yi wa musulmi wallahi. Amma duk da haka abin da suka yi mana wallahi bai kai wanda mu muka yi musu ba. Kaji dalili na farko da yasa nake da natsuwa, domin mu Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana musulmi baya asara. Baki ɗaya rayuwarsa riba ce, baki ɗaya rayuwar musulmi riba ce, ya samu riba ne, ya rasa riba ce. Idan aka tashi ƙirga gawa da aka kashe, mutum da aka kashe a Jos da kewaye, in ka kasa kashi 10, wallahi ba su ɗau ko ba mu ɗau kashi 1 cikin 10 wanda aka kashe musu ba. Mu duka gawayyaki da aka tara ba su fin 500, amma su ko waɗanda aka kashe musu sun fi mutum 6,000. Su kansu ba su san adadin mutanensu da aka kashe ba. Wallahi billahi hakikatan in ka tafi Bukuru yanzu, da dama suna nadamar matasansu majiya ƙarfi baki ɗaya babu su, sun halaka. Amma ta sashin dukiya, domin musulmi shi ke da dukiya, Allah Maɗaukakin sarki shi yake ba mu saboda wadatar zuciya, sai Allah ya ba mu dukiyar. Ko ba ma raina sana'ar yi. Musulmi shine zaka gan shi ya ɗauki tire ya zuba goro yana yawo, da ƙyar a wuni ya samu ₦100, amma kuma Allah sai samu wannan ₦100n albarka. Daga jikin wannan ₦100 zai ci abinci har ma ya sa 'ya'yansa a makaranta. Musulmi shi ke ƙoƙari ya ɗauki ‘yar akwati yana bi layi layi yana goge wa mutane takalmi don ya samu abin da zai ci. Musulmi shi ke tafiya yana yanke faratun mutane saboda ya samu abin da zai ci. Za a ga musulmi yana tallan taba, za a ga musulmi shi ke tura wilbaro. Kafiri saboda ƙaunar ya yi dukiya dare ɗaya bai iya bin waɗannan hanyoyi saboda wahalarsu. To sai Allah ya hana shi dukiyar, sai ya ba ma shi wancan mutumin da ya wadatu da halal, domin duk mutumin da ya wadatu da halal, to Allah Maɗaukakin sarki zai wadatar da shi duniya kuma zai wadatar da shi lahira. To dukiyar mun nan ita ta tsole musu ido. Mun tabbata mun yi asarar dukiya fiye da su, amma kuma su sun yi asarar rayuka fiye da mu. To da asarar mu in ma za mu bi na zahiri da kuma tasu, wacce ta yawa? Ina gaya muku wannan magana saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Haka ne, mumini bai ce musulmi ba, in dai mutum da imani a zuciyarsa, to shi da ɗan uwansa musulmi a ko ina yake a duniya kamar gini ne. Yanda ka san gini yana da kago huɗu, in ka rusa gefe guda dole gefe ukun nan su faɗi. Ko abin da duk ya sami musulmin gabas ya samu musulmin yamma, abin da ya samu musulmin kudu ya samu musulmin arewa. Yana da kyau a mayar muku bayanin halin da muka shiga ciki a Jos domin ku san halin da za ku zauna a cikin wannan guri. Sharaɗi ne, ƙa'ida ce, dole ne musulmi mu fito mu farka inda muna bacci. Allah shi samu gani. Wato a duk inda muke, idan aka ce ga wani al'amari ya shafi musulmi, to don Allah mu sa wa zukatanmu tunani na wannan abin mu ya sama, ba shi wannan mutumin shi kaɗai ba. Inda aka ce ma musulmi, ina ce yanzu faɗa ake Afghanistan, da wa ake faɗan nan? Da musulmi ne. To don girman Allah ka sa a cikin zuciyarka da kai ake faɗa. In kuwa baka yi haka ba, to fa baka da imani. Zamanin Sayyidina Umar yake cewa da za a ce akwai musulmi a gabacin duniya, arna kuma suna yammacin duniya, ko wani musulmi ya faɗa hannun arna da suke yammacin duniya, suka kama shi suna gana masa azaba, wannan musulmi sai ya ɗaga muryarsa ya yi ihu yake, ya ku ‘yan uwana, ku kawo min agaji. Cikin ikon Allah sai Allah ya ɗaga muryarsa, musulmin gabas ɗin nan gaba ɗaya sai suka ji wannan sauti nashi yana neman taimakon su. Sayyidina Umar yake, tun da dukkan su Allah ya ji yadda su muryar wannan musulmi da ake gallaza masa, ake kuntata masa, ake cutar da shi.
To idan ko ba su kai masa ɗauki ba, a wajen Allah shi kaɗai ne musulmi, su kuwa kafirai ne. Amma fa in ji Sayyidina Umar, a wajen Allah wannan mutum shi ne kaɗai musulmi, su ko ba musulmi ba ne, domin ba su cika sharaɗi na imani ba. Innamal mu'minuna ikhwatun, in ji Allah cikin Qur'ani ne ko? Masu imani ‘yan uwa ne. Hadisin Annabi kuma ya fassara mana da cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini ga mumini kamar gini ne, a haɗe suke. Zamanin Umar bin Abdulaziz, sarkin Rum, musulmai sun yi yaƙi da su Rumawa. Allah ya ba wa musulman, wato kafiran Rumawa, nasara akan musulmai. Suka kama musulmai, suka dinga gallaza musu uquba, har ma ya kai ga suna huda idanun musulmai, su ɗau musulla suna huda idanunsu. Labari ya iso gurin Umar bin Abdulaziz a Damascus, lokacin nan ne headquarter musulunci. Umar bin Abdulaziz ya ɗauki takarda ya rubuta ya aika ma sarkin Rum, ya ce masa, na ji labari ka huda idon musulmi ɗaya daga cikin fursunonin da ka kama a wannan yaƙi da aka yi. To ina tabbatar maka, ko dai ka sake sauran musulman nan baki ɗai, kuma ko dai ka biya diyar idanun musulmin nan guda da ka huda, ko kuwa zan kira wasu irin mutane waɗanda taɓa ɗayansu kamar taɓa su ne baki ɗaya, cutar da ɗayansu kamar cutar da baki ɗayansu ne. Wallahi za su yi layi duk inda musulmai yake a duniyar nan zai taho. Da zarar na yi kira, za mu yi layi daga birnin Damascus sai mun taho Constantinople, baki ɗaya layin musulmi ne, wallahi ba ka ganin ƙarshen mu. Da wasiƙar nan ta iso ga sarkin Rum, sai ya sake musulmi baki ɗaya, saboda ya san musulmin za su aikata, domin ƙarfin imanin musulmin farko. Allah shi samu koyi da su. Wannan tunanin cewa musulmi duk abin da ya rasa duniyan nan riba ce ya samu, shi ya sa Allah Maɗaukaki ya sa min natsuwa, wanda in ka turanta a duniya babu bala'i da ya wuce wannan. A ce an kashe mahaifinka, an kashe ƙannanka, an rusa gidanka. Akwai gini ma da nake yi, na ji da ya kai yanzu na tare, sun rusa ginin, sun kwashe duwatsun ganima, sun kwashe duwatsun da yashi, sun ɗebe buhunan simintin. To amma kuma akwai wani kafiri da muke maƙwabtaka da shi, domin duk waɗanda muke maƙwabtaka da su ba wanda ba ni taimakawa. Ka san imani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kana taimaka ma wanda ke musulmi, kana taimaka ma wanda ma ba musulmi ba ne, ko dan ka jawo ra'ayin sai shiga addinin musulunci. Akwai wanda yayi jinyar tuberculosis, ni nake bashi kuɗi yana tafiya asibiti. Akwai wanda ya daɗe, ya fi shekara 2 ba shi da aiki, ina taimaka masa. To shi wannan shine wanda wai yayi ƙoƙari ya samo kaset guda uku cikin kaset sama da 1000 wanda suka lalata, ya aiko min. Ya samo certificate of birth na wasu yara na, ya aiko min. Ya aiko kuma da wasiƙa yana kuka, don Allah ba hannunmu a ciki, ka yi haƙuri ka yafe mana sauransu. Kaga su kansu ba sa cikin natsuwa. Kamar yadda Allah ya jarabta mu da haƙuri, su kuma Allah ya jarabta su da damuwa, don suna cikin fargaba. Yau in ka tafi za ka samu sojoji ne da mobile police kan hanya ne da cikin ƙauyuka, dazuka duka an warwatsa su. Sun ce su ba za su iya zama ba sai da soja. Duk ranar da soja ya bar wannan ƙasa, su ma za su bar ƙasan, saboda suna tsoron za mu kai musu ɗauki. Ni gidana mutum sama da 500 suka je, wai an ce musu ni ne na kawo makamai. Sai kun ji an ce ana ba mu makamai mu kawo, mu kuma ba mu da su. Eh, gidana suka fara kai hari, da suke Allah ya kaddara ban nan, don na taho nan ran Laraba muka yi walima na ciyaman, Alhamis na koma, Juma'a za a ɗaura auren ƙanwata ma na cewa babana ba za a ɗaura da ni ba, zan tafi wa'azin ƙasa da za a yi Lafai. Na kama hanya na tafi, baya na aka yi wannan faɗa ran Juma'a ya tashi. Shi kuma ƙanina yana Abuja yana aiki, ranar ya taho Abuja, shi ya taho gida wanda aka kashe, da cewa in ya taho zai biyo ni mu koma a mota. Kaga mu Allah ya jarabta mu da haƙuri, su kuma Allah ya sa musu bala'i, su ma jarabawa na fargaba. Ba sa kwana cikin gidajensu, suna gudu, suna mutuwa, bala'i ya saukar musu. Ko baucin haka hatta ƙauyukan, kaji na ce maka sun kashe mana 57 ko?
To kar ka ɗauka shi kenan su ba wanda aka yi musu, an kashe cikinsu mutum 175. Mutum 175 aka kashe nasu, wanda su sun kashe mana mutum 57 ne.
قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله
ويستبشرون بالذين لم
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah yake wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ka yi zaton waɗanda aka kashe su ta hanyar Allah, kar ka yi tsammani matattu ne. In ana kiran mutane matattu, to banda wanda ya mutuwa shahada, shi bai mutu ba. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi, suna nan dare wajen Allah, suna farin ciki da irin sakamakon da Allah ya ba su. Har ma wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna mana albishir mu da muke da rai, suna ce mana don Allah ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun mutu ta wannan hanya, saboda wato ni'imar da Allah maɗaukaki ya ba su. Allah khawfun alaikum wala antum abinna Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, ba bakin ciki. Duk mutumin da ya shahada, to Allah zai ɗauki nauyin zuriyar da ya bari, kuma Allah madaukakin sarki zai ba shi kyakkyawar makoma wadda ta fi makomar da ya baro a duniya. Hadisin littafin Bukhari, hadisi na 2795, ta yiwu wannan hadisi ya ƙarfafa imaninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nafsin tamutu laha inda Allahi khairun yasurruha, babu wani mutum da zai mutu ya samu alheri da zai daɗaɗa masa rai a ran a kiyama, sannan an tarja ila duniya wa anna laha dunya wa ma fiha illa shahidu lima yara min fadli shahadati. Babu mutumin da a lahira wato zai samu makoma wadda tafi makomar wanda ya yi mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu yasurruhu an yarji'a, zai so a ce ya dawo duniyan nan, fa yuqtalu marratan ukhra, a sake yaƙi a kashe shi saboda ya samu daɗin sakamako irin wanda ya samu da, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya ta Muslim, annabi da kansa yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, lawadittu anni agzu wa fi sabilillahi, na so a ce na tafi yaƙi, fa uqtalu, sai a kashe ni a wannan yaƙin, thumma agzuwa, annabi ya ce sannan a dawo da ni duniya a bani rai in sake tafiya in yi yaƙi, fa uqtalu, a kashe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma agzuwa, in sake dawowa in tafi yaƙi, fa uqtalu, a kashe ni. Sau uku manzon Allah yana faɗa ya ce na so a ce haka ya faru da ni a rayuwata. Kuma sai da ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda rayuwata ke hannunsa, na so a ce rayuwata ɗin nan na yi mutuwar shahada, kuma bayan na yi mutuwar shahada Allah ya sake bani rai, in sake mutuwar shahada, ya sake bani rai, in sake mutuwar shahada. Wata riwaya manzon Allah sai da ya faɗi sau 10. Mutumin da duk ya mutuwar shahada zai so a ce Allah ya dawo da shi duniyan nan sau 10, Allah yana ba shi rai, kuma sau 10 yana tafiya yaƙi, sau 10 ana kashe shi, saboda kyawun makoma da zai samu. Wata riwaya ta cikin littafin Imam Ahmad, riwayar ingantacciya daga Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yu'ta bir rajuli min ahli aljanna yawm al-qiyamati, za a zo da mutum daga cikin yan aljanna a ranar tashin kiyama. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah maɗaukaki ya ce masa ya ibna Adam, kaifa wajadta manzilaka, ya kai dan adam, ya ka samu masaukinka, yaya gidanka yake, wani irin masauki ka samu gidan aljanna? Sai shi wannan mutumin ya ce ya rabbi khaira manzilin, na samu masauki mai kyan gaske fiye da na duniya. Fa yaqulu, sai Allah maɗaukaki ya ce masa sal wa tamanna, to ka roki wani abu kuma ka yi fatar wani abu. Inda za a baka dama ka yi roƙo, ko da za a baka dama ka yi fatar wani abu, ka yi buri, me za ka yi burin ka samu? Fa yaqulu, sai shi wannan mutumin ya ce ma as'alu Wa atamanna illa an taruddani ila dunya fa uqtalu fi sabilika 10 marratin. Mutumin sai ce, ya Ubangiji, babu abin da zan roƙa, ba abin da zan yi guri face in roƙe ka ya Ubangiji Allah, kuma in yi burin ka mai da ni duniya, a kashe ni ta yaƙi, a dawo da ni duniya, a sake kashe ni sai an yi sau 10. Manzon Allah yake lima yara min fadli shahada, saboda abin da yake gani na falalar mutuwar shahada. Don haka babu mutuwar da tafi shahada. Kuma ku lura, ko da kai ne aka ce ka rasa mahaifinka ta wannan hanya, to akwai tunanin da za ka yi na farko shine, shin mutuwa ta hanyar addini aibu ne ko kuwa alheri ne? Inda mutuwa ta hanyar addini aibu ce, da annabawa ba a kashe su ba. Me Allah ya gaya mana cikin Qur'ani? Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina ko?
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, waɗanda suke kafirce mu ayoyin Allah suke ta'adi irin wannan. Yace wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annaba, ka gani, suna kashe annaba. Ashe akwai annabin da kashe shi akai. Da kisa aibu ce, illa ce, abin bakin ciki ne, da ba kashe annabin Allah ba. Don babu ɗan gata, babu maji daɗin Allah irin annabin Allah. Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, suna kashe annabawa babu haƙƙi. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suna kashe waɗanda ke umarni a yi adalci a duniya. Su waye? Mutanen kirki. Ashe kaga mutumin banza kullum sha'awar sai ya ga cewa ya kashe mutumin kirki. Annabi ne, malami ne, limami ne, mutumin ƙwarai. Shi dai mutumin banza burin sai ya ga cewa ya kawo ƙarshen rayuwarsa. To sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, waɗannan kai musu albishir akwai azaba a kansu mai radadi. Yace ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne waɗanda ayyukan su ke lalacewa duniya da lahira. Domin duk mutumin da ya sa musulmi gaba wajen kisa, wannan mutumin baya wanyewa lafiya nan duniya bare kuma lahira. Ka lura da kyau, duk kabilar da ta yi faɗa da musulmi, to zaka ga wannan kabila ta lalace. Ko a nan Najeriya, ba sai na kawo muku sunayen wasu ƙabilu ba, ko kanku kun sani, duk ƙabilar da aka ce ta yi faɗa da musulmi, to don Allah ka bi tarihi yaya ƙarshen wannan ƙabila ya kasance. Kuma baicin haka za ka ga waɗannan mutanen bala'i na saukar musu da dama. Yanzu za ka ji ana ba da labari, wani sai ɗauka almara ce. Bayan faɗan nan da aka yi, kafirai na nan sai mutuwa suke ta yi wallahi, haka kurum mutum sai mutu. Yanzu kamar misali a unguwanmu akwai mutane sama da 20 sun mutu ba gaira ba dalili. Ko mu ce akwai gaira akwai dalili, don akwai ko akwai gairin kuma akwai dalili. A Bukur musamman wani hakimi, sarkin wata unguwa da ake kira Gyal, ya tashi da dagatansa abin nan da sauran mukarrabansa, suka ɗau mota musamman suka zo police station na Bukur. Magana nan babu shakka a kai. Suka zo gurin DPO, kuma DPO musulmi ne. Suka zo gurinsa, yalla bai, mun kawo ƙara ne. Ƙaran ne? Mun kawo ƙaran Yasin. Yasin? Ko sun kawo ƙaran Yasin? Mun kawo ƙaran Yasin, eh. Menene Yasin? Wai eh, musulmai suna ta karanta Yasin, mutanenmu na ta mutuwa ba dalili. Suna ta binne gawayyaki, wallahi kullum sai sun binne mutane. Har kawai sai da safe a tashi a ji mutum ya mutu. Allah ya ce ula'ika allazina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Aikin su ya lalace duniya da lahira. Sai ya ce musu musulmai sun tura Yasin, suka ce eh. Sai ce ina wane da wane, ya kira sunayen wasu police.
Suka ce ga mu, ya ce ku zo ku shirya, ku je ku kamo mun Yasin. Sai shi sarki ya ce ai ba mutum ba ne. Ya ce to ku tsaya, ba mutum ba, eh menene? Ai addu'a ne suke yi, musulmai suna addu'a, wani addu'a wai Yasin. Kafin shi kafiri da yake Yasin ne tafi shahara ko, saboda an san inda za a yi mugunta ko za a kashe wani, za a ta mala sai a ja Yasin. Sai suka riƙe Yasin. Ai shi Qur'ani ba Yasin ne ɗaya ba, ba Yasin ba ne, ko Fatiha ɗaya ka riƙe, bari ma Fatiha ta wuce a ce mata ita kaɗai, ko ta wuce a ce mata ita kaɗai. Fatihatul Kitabi ita ce mabuɗin Qur'ani. Babu addu'an da za ka yi ma wadda tafi ƙarfi irin wadda ka yi ta da suratul Fatiha. To bare ga ayatul kursi, a azamu ayatin fil Qur'ani ko? Bare ga su amanar rasulu. Qur'ani baki ɗaya sashin sa, wato sassansa baki ɗaya suna daidai, babu sashin da zaka ɗauka a Qur'ani ka roki Allah da shi Allah bai biya ma buƙata ba. To bare kuma wanda ya kashe musulmi ba sai musulmin ya roki Allah ya ɗaukar masa fansa ba, wanda ya faɗa da waliyin Allah da wa yake faɗa? Da Allah yake faɗa. Duk mutumin da ya faɗa da waliyin Allah to da Allah yake faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisai ingantattu, duk wanda ya yi gaba da waliyin Allah to Allah Maɗaukaki yana ce masa ka zo ka yi fito na fito da ni, da kai za mu yi faɗa. Da suka ce ai addu'a ne musulmi ke yi, wannan addu'a ita ce Yasin, shi ne sai DPO ya ce a'a, to addu'a suke, ku ba ku yi ba, da baki suke yi ba, ku je ku yi mana kuma ku musu addu'an da tafiya sun inji wannan DPO da yake musulmi ne. To su ya su ma mutuwa suke. Kuma duk inda aka yi irin wannan sai ka samu waɗanda suka tada fitinan daga baya suna cizon yatsa, daga baya su suke nadama. Allah Maɗaukakin sarki baya taɓa kunyata musulman ƙwarai. Su sun yi targeting wasu manyan mutane waɗanda suke ƙoƙarin kashewa, sun yi targeting hatta shugaban ƙungiya, shugaba Mai Gandu. Ku duba cikin ikon Allah, duk da tsufan wannan dattijo, abokin mahaifina ne, tare suka girma. Idan aka ce ma sallah ƙarama ta zo ko babba, kamar da Bahaushe ke faɗa, Idul Fitr ko Idul Ubha, yana tashi musamman ya tafi haifan ya je ya sallah tare da mahaifina. Kuma in bai gan shi ba to zai je gidan shi, in shi mahaifina bai je gunsa ba. Sun yi targeting ɗinsa su kashe shi, ga shi ba lafiya, ga tsufa, amma haka Allah Maɗaukaki ya tsere da shi a cikin ɗakin dabbobi, a cikin ɗakin dabbobi, ɗakin awakai, nan wata mata kafira ta sa shi ta ɓoye, mijinta kuma ya fita kashe musulmai. Can dare mijin ya dawo, ta ce masa gafa baba nan a cikin ɗakin awakai. Wane? Mai gaskiya to ai ba zama. Wanda su ake nema ya taho ya ɗauke shi, ɗaukan da ake wa mara lafiya, da yake Allah ya taimaka ba nisa tsakanin gidansa da NDA, nan da nan ya tafi ya kai shi. Daga NDA sojoji suka ɗauke suka kai shi kuma Rukuba Barak. Daga nan ne gwamnan Bauchi ya aiko aka ɗauke shi ya kai shi Bauchi. Amma sun ƙona J5 ta ƙungiya, fayil fayil na ƙungiyar Izala duk sun ƙona, document na addini sun lalata. Kuma da yake gidan nashi babban gida ne, akwai gidaje da dama a ciki, kuma mafi yawa su suke haya a ciki. Ba su ƙona gidajen da su suke zama a ciki ba, sai suka ƙona gidajen da musulmai ke ciki. Kuma yana da ma injin wadda ake wanke kuza da shi, ba su taɓa ba, wato wannan ganima ne. In sun kashe shi, shi na samu ganima. Ku duba cikin hikimar Allah, da aka gama faɗan suka zauna lissafin shin da waye da waye aka rasa, ya suka ji sunayen musulman duk manyan nan suna nan dai lafiya kalau. Wallahi ni dai da safe haka kawai sai na ji ni ba ni son zama ma. Sai na je gida na samu shi gyaci ma, na ce mata ina baba, ya ce ai ya fita yana masallaci. Sai ce to ni ba za a ɗaura auren nan da ni ba. Lafiya? Ni ce a lafiya kalau, zan tafi wa'azin nan tun daga yau, wurin da nisa. Gashi na dawo Yola, a ce kuma na kama hanya, ka gwamman tafi yau in rage hanya, jibi kuma sai in karasa. Sai ce to shikenan, sai amma ka same shi a masallaci. Na taho masallaci na ga suna ganawa, sai na shiga gida, sai na shirya kayana. Bayan ya gama ya taho ƙofar gida ya zauna yana jira na.
Ya aika aka kira da na fito muka gaisa, na ce mar kaji kaji ni zan wuce. Sai ce lafiya? Na ce lafiya. Sai ce to ai ga ƴan uwa da yawa dama an zo zo, insha Allah za mu daura, Allah ya saka dawo lafiya. Ka aiko min wani kuɗi na menene? Don nakan bashi kuɗin aikin da ake min na gini. Yace domin akwai kuɗin kaza da kaza da kaza, amma kuɗin ya haura. Nace to kuma don ya haura sai ne yanzu na baka wani abu kuma sai ka gaya min? Yace to yana da kyau in sani, ta yiwu ko akwai wasu ma'aikata ne da za a ba su. Nace a'a. Sai ce to Allah shi kiyaye hanya. Na kama hanya na tafi. Wato idan ina baka labarin abin sai kai ta mamaki yadda Allah Maɗaukaki ya kaddara ba dai za a yi da ni ba. Sai da suka zo suka gama ta'adin suna tara gawa sannan suka ga banawa. Kace ai ba a yi komai ba, ba a ma yi komai ba. Zai iya zuwa in tara sojoji a zo a tada garin, don haka suka ringa gudu, suna ta tashi daga garin, suna ganin kamar zai iya kawo sojojin da za su hallaka su. Subhanallah. Allah Maɗaukaki sarki ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada. Saboda haka Allah ya yi alkawari duk mutumin da ya kashe wani musulmi to shi kansa ba zaman lafiya, shi kansa ba zaman lafiya. Ko dan fashi ne za ka duba yadda yake karewa, yadda rayuwarsa take karewa, a lalace ke. Bare kuma kabilar da take sha'awar ta kashe musulmi. Kuma wallahi ‘yan uwa, duk faɗan da ake a ƙasar nan, duk faɗan da ka ji an yi rikici na musulunci a ƙasar nan, idan ka bi tarihi ko labari na masomin rikicin zaka ga kafiri ke farawa. Yaushe musulmi yake sha'awar faɗa ma wani musulmi? Shine Yakubu Gowon yake faɗa da ya tafi Fancin. Yakubu Gowon, don ka san Fancin yanzu haka ba musulmi ko guda. Ka duba gari kamar Fancin, ba musulmi ko guda. Mutumin da suka fara yankawa suka tafi da kansa, wallahi musulmai gangan jikin suka yi majana'iza kaɗai a Fancin. Suka ƙone gidaje, shaguna sun ƙone wajen 18, motoci sun ƙone wajen, ga gidajen musulmi babu gida ɗaya da suka bari, sun ƙone masallatai. Yakubu Gowon da ya taho sai da ya zubar da kwalla, ya ce musu yaushe kuke ganin musulmi yana da neman tashin hankali, wanda ya tara mata huɗu? Kaga yana gaya musu magana za ta kama hankalinsu ne ko? Ka ajiye mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu, kana da yara mai yawa 27, kai ke da shago da gida, kai ke da gona, yaushe za ka yi fatan rikici? Wa ke fatan rikici? Shine mutumin da ba shi da aiki illa da sassafe ya nemi ₦10 ya tafi gidan burkutu ya sha, ko silifas ɗin kirki bai da shi, ba shi da komai. Don haka fata yake ina ma rikici ya zo ya hallaka musulmi ya samu ganima. In ka duba faɗan Zangon Kataf, wa ya fara shi? Arna ne. Faɗan Tafawa Balewa, wa ya fara shi? Faɗa biyu aka yi a Jos ɗin nan, an taɓa yin faɗa ai, kuma duk faɗace faɗacen nan da ake yi ba musulmi ke farawa ba. Faɗan Kafancan ba musulmi ya tada ba. Wanda ake yi Lagos da waɗanda aka yi misali a ta can wajen Ibadan da sauransu, musulmi ba shi yake tada rikici ba. Rayuwar musulmi in ka duba ba rayuwa ce ma ta rigima ba. Kuma Allah ya ba mu dama, ya ce sau ɗaya ake saran maciji ke saran musulmi a rami guda ko? La yuldagul mu'min min juhurin marratayn. Bai kamata a ce wannan ramin ka zo ka saka kafa maciji ya sare ka sannan ka sake mai da kafa wannan ramin ba. Bai kamata a ce an kai mana hari sau biyu a ƙasar nan ba. Amma duk da haka saboda haƙurinmu suke faɗa mana, kuma in sun faɗa mana Allah Maɗaukaki bai ba su nasara. Bayan sun gama sai su ji ai wane yana da rai, wane yana da rai, wane yana da rai. Waɗanda suka yi shahadan waɗanda ba su yi zaton su ɗin ne ba, kaga dai Allah bai biya musu buƙatar su ba. La hawla wala quwwata illa billah. Allah shi samu cika da imani. Wannan shine dalili na farko. Kuma kamar tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar wace irin mutuwa yayi? Shahada ko? Wanda in ka duba littafin Bukhari hadisi na 1890 ya ɗauki rayuwarsa tun da ya musulunta yake addu'a yana cewa Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika. Sayyidina Umar Ya Allah, ina roƙonka ka azurta ni da yin shahada a cikin wato cikin hanyarka. Yace waje almauti fi baladi rasulika Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sa mutuwa ta ta kasance a garin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine garin Madina. Saboda mutuwa a Madina wato tana da daraja ta musamman, wanda wani lokaci insha Allah ma yi magana akai. Tsawon rayuwarsa ya ɗauka yana roƙon Allah ya sa ya mutuwar shahada. Ashe da shahada ba mutuwa ce kyakkyawa ba, mutanen ƙwarai da ba su yi fatanta ba. Kuma Allah ya karɓi addu'ansa. A masallaci Abu Lu'lu'atal Majusi ya sare shi, ya daba masa wuka sau uku a ƙasan cibi, wanda ya zama sanadin mutuwarsa. Shine duk sa'ilin da ya farka sai ya tambaya, shin waye wanda yake yayi ƙoƙarin kashe ni ɗin nan? Sai a ce masa ai kafiri ne. Sai ya ce to na gode ma Allah da ya sa mutuwa ta bata zan hannun musulmi ba, hannun kafiri ne. Allah ya karɓi addu'a ta, zan yi shahada kenan. Sayyidina Usman fa kashe shi akai, Sayyidina Ali fa kashe shi akai, Ammar bin Yasir, mafi yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe su akai. Kun ga ashe mutuwa ta shahada abin alfahari ne ga mutumin ƙwarai. Har ma mawaka na cewa man lam yamut bi sayfi mata bi illatin tanawwa'at al asbab wa da'u wahidun. Ko idan ma ka ki takobi ya kashe ka, za dai ka mutu. Hanyoyi na nan da yawa, amma mutuwar dai ɗaya ce. Shi kuma Allah yana cewa aina ma takunu yudrikumul maut ko?
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwa za ta cin muku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun shiga wasu benaye wato ginannu manya-manyan gine-gine masu tsawo don ku kare kanku daga mutuwa, dole dai sai kun mutu. Duk inda mutum ya shiga zai mutu. Da tsaro na hana mutuwa, da Abacha bai mutu ba, ko da zai mutu. Da a yadda ake faɗa tun da bana cikin jami'an tsaronsa, an ce ba a taɓa shugaban ƙasan da ya yi masu tsaro irinsa ba, amma Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda ko matarsa ba ta sani ba sai daga baya. Don haka ko dai ka mutu ta hanyar Allah, ko ka mutu dole, ko da akan gadonka ne. Ko akwai wani abin mamaki da ya auku kafin a yi wannan faɗa na Jos, kamar da sati 2 kawai, sati 2. Mahaifina sai ce min akwai wasu mace-mace da aka yi bai je ya yi ta'aziyya ba, in ɗauke shi a mota in kai shi. Sai na ɗauke shi muka je gari gari, mun tafi a Kaduna shanu, muka tafi yayi ta'aziyya. Na ɗauke shi muka je Jos yayi ta'aziyya, na kawo shi Ukur yayi ta'aziyya. To da muka zo ta'aziyyan Ukur, sai muka samu kuma a gefe wuri guda akwai wasu mutane suna zazzaune wani majalisi, kamar dai nan ma irin zaman makoki yadda Bahaushe ke faɗa. Sai muka yi tambaya can kuma fa, sai aka ce ai an musu mutuwa ne, bayan kun tashi ya kamata ku je ku musu ta'aziyya. Muka ce shikenan, bayan mun tashi nan sai muka je gure. To amma sai na lura in mun ce Allah ji kansa, mutane sai suna dan daura fuska, kamar dai ba sa ma jin daɗin addu'an da muke musu. Nace to lafiya dai wannan, ka san kuma wasu ma ba su son ma a musu addu'a, wani kuma ta'aziyyar ne bai so, ko kuma jimamin mutuwa ne yawa. To dai nan bayan mun gama muka tashi, sai ina tambayan wani, nace yaya dai nake ganin fuskokin mutane na daure? Suka ce ai abin ne dole fuskar su ya daure. Dattijan nan da ya mutu ya ɗauki sama da shekara 30 yana zuwa gidan sinima. Saboda yawan shiga fim, sai gidan fim ta ba shi free ticket. Saboda haka kullum ya zo da wanda ake 10:30, da wanda ake 3:30, da wanda ake 8:30, haka ne ko? To ba shiga nake yi ba, kar ku ji na iya kiran. In ya taho kawai sai ya wuce, da ya zo wuce ya ce sa baba ya iso ne, ce eh, sai ya wuce, yana muzurai. Ya zo majaraba, kullum sai ya shiga fim. Ranar ya shiga gidan fim yana zaune shi da wanda tijon kusa da shi, sai Allah ya zara ran. A nan Bukur na kusa da shi ya taba, sai ya ga kan ya koma gefe, ya ce wani lafiya? Shiru. Ya jijjiga, sai ya ga wani rangaji gefe guda, ya ce to.
A'a, ya taba sai ya ji ba numfashi, sai gaban sai faɗi. Da ya tashi sai ya haura ya je ya samu manajan, sai ya ce, yalla bai, gawa ta fari rigima ta same ku. Me ya faru? Ai an yi mutuwa. Mutuwa? Eh. Ka san mutsiyaci ya san mutsiyaci ne ko? Sai ya ce, waye ya mutu? Sai ya gaya masa, ai dattijon nan ne, Allah ya karɓi ransa. Ya ce, to fa, yanzu idan mun yi sanarwa ƙarshen ta mace-macen za su fi haka yawa. Nan duk wanda yake nan gurin ya ji wani ya mutu, to zai ƙoƙari ya fita kare mutu, saboda ya san gidan fitsara ne, ba wanda yake so ya mutu a gidan fitsara. Sai ce abin da za a yi, bari in haɗa ka da mutum huɗu, ku je a sai biyu su tsaya ta gaba, biyu su tsaya ta baya, a ɗauke shi a ringa tafiya da shi dai kamar ba lafiya ne haka, ana dai jan sakar kowa ya gane ya mutu. Kaji ba za a fita da gawan kawai kar a gane ma kai ka mutu. Haka aka yi, aka fito da gawansa. Shine aka zo jana'izar, yan uwan ma ba su sha'awan yi zaman ko ta'aziyyar, ba sa jin daɗi. In ka zo ka ce Allah ya ji kansa, sun ga gani kamar ba a ma kake musu, a zuciya kana Allah ci ne mushi. To kai yanzu saboda Allah a ce babanka ya mutu, Allah na tuba, Allah ya sa ba haka ba. To mu ce baban shi ko? A ce mahaifinka ya mutu gidan fim, ai abin kunya ya same ka. To shi yasa man lam yamut bi sayfi mata bi illatin. Kana jin ƙasashe da dama yanzu wasu na nan suna shirya makami, suna ɗamara, suna bin daji, suna tafiya Afghanistan. Neman me? Neman shahada. Don sun sani ko ba jima ko ba daɗe za su mutu, kuma duk abin da suka tara nan za su bashi. Komai yawan gidajenka za ka bar su, ko a binne ka ko ba a binne ka ba dai mutuwan na nan, in ma ka yi sa'a ne a binne ka. Saboda haka suke tafiya neman mutuwar shahada. Usama kuma na nan dare, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Kafin ma mu ci gaba, kun tuna wasiya babba da manzon Allah ya bari kafin ya bar duniya? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke suma yana farfadowa, cewa yake an fi zo jaisha Usama. Akwai runduna da manzon Allah ya haɗa kafin mutuwarsa, rashin lafiyar nan wato ya same shi rashin lafiyar ajali. Manzon Allah ya haɗa rundunar mayaka da za su tafi yaƙi da kiristocin Rum, kuma ya saka jagoran wannan yaƙin shine Usama bin Zaidin. Mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kwamandar yaƙi kafin ya bar duniya, mutum na ƙarshe shine Usama, kuma lokacin shekarunsa malamai na cewa 16, yana yaro ƙarami. Manzon Allah in ya suma ya farfado sai ya ce masahabbai, an fi zo jaisha Usama, ko bayan na mutu ku tabbata wannan runduna fa ta je ta yaƙi da kiristocin nan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa. To yanzu ga wani Usama ya fito, yana kuma faɗa da wa? Da Rumawa. Shugabansu kuma sunansa alƙalin daji. Ha? George Bush. To yanzu kai a ce maka sunan mutum alƙalin daji, shi kuma shugaban majalisar ɗinkin duniya kofin arna, in ji wani, ko kofin arna ko har ma ne ke faɗa kofi a nan, wai abin ta eh a can ne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kunyata su. Wallahi kar ku fidda tsammani. Wallahi taimakon Ubangiji na zuwa a ƙarshe ne, sai musulmi sun ji jiki saboda a samu waɗanda za su yi shahada.
Saboda a samu waɗanda za su ji raunuka a yaƙi, ba irin waɗanda ke neman layan ɓata da magani. Wani ya taho ce mun, to yanzu malam, irin yadda rigingimun nan suka taho, anya ko mutum ba zai je ya abin nan. To kai da ake cewa, kai da ake neman mutuwar, wai shi yana neman maganin mutuwa, layan bata. Sahih Ibn Majah, hadisi na 2799, wani hadisi na Miqdam bin Ma'adi Akri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lishahidi inda Allah tis'u khisalin, wanda yayi shahada a wajen Allah yana da wasu halayya kamar guda tara na musamman kyauta da Allah ya masa. Hadisi ingantacce. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yughfaru lahu inda awwali dafaqatin min damihi, wa ɗigon jinin farko da zai faɗi kafin ya taɓa ƙasa, Allah zai gafarta masa duk laifinsa, duk zunubin da ya yi duniya Allah ya gafarta masa kafin ɗigon farko ya taɓa ƙasa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ina? Akwai wani kaset da nake da shi a Madina, na siyo shi, kaset ɗin yaƙin da aka yi na Bosnia. Ana nuna waɗanda suka tafi wannan yaƙi suka yi shahada daga ƙasashen duniya. Akwai wanda ya taho da kwamishina ne a wani ƙasar shi, amma ya taho Bosnia saboda taimakon musulunci. Kuma kowane mutum ɗaya sai ya faɗi sunansa da adireshinsa da aikinsa da abin da ya kawo shi da manufarsa. Kowanne yana nuna shi ba abin da ya kawo shi illa ya mutu a wannan yaƙin. Sai a ba su training su tafi. Akwai wata karawa da suka yi wato da kafirai, wallahi in ka ga makaman kafiran, su kuma ba wanda yake da koda tanki ɗaya, tankin yaƙi, bindigogi ne kawai, amma sun tunkari annan nan ba sa juyawa, saboda dama abin da ya kawo su neman shahada. Akwai wani kuma cikinsu, shi aikinsa shine ɗauki video camera yana ɗauka, kuma durin tsi duk yadda yaƙi ya rincaɓe ɗin nan yana tafiya yana ɗauka, in an buge shi wani na nan shi ma kuma aikinsa ke ne ɗauki kyamarar yana ɗauka. Ga kaset ɗin an shirya shi, kana ganin yadda ake kashe su. Ɗan jarida na ƙwarai kenan, ɗan jaridan sunna. An nuna hotunansu, kowane mutum ga hotonsa, ga ƙasar da ya fito, da kwamishina wallahi cikinsu. Abin da ya fi ban sha'awa kenan, akwai wanda yake nuna yana da jari wanda yake sama da miliyan 10. Akwai wanda yana bayanin cewa sarki ne a garinsu. Wani ya fito Libya, Algeria, Misra, ƙasashen musulmai da yawa. Abin da ya faranta min rai, akwai wanda ya fito daga Chadi, akwai bakin fata, shi ma kuma ya shahada, shi ma an sa hotonsa, an nuna bayanin da ya yi kafin yaƙin da kuma training da ya samu da irin fagen da ya ɗauka da kuma shahadar da ya yi, ga hotonsa, ga yadda aka kashe shi. Wato idan kana kallon kaset ɗin sai ka ji wani wato imani yana sauka ma wallahi, sai ka rena kanka. Kai kana neman zaman lafiya, wani kuma yana neman rigima. Shi neman inda ake rigimar yake tafi, saboda ya san in ya mutu wannan guri ya yi kyakkyawan ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko shine wanda ya mutuwa shahada, ɗigon jininsa na farko kafin ya taɓa ƙasa Allah zai gafarta masa zunubansa. Na biyu, manzon Allah ya ce ya rama qadahu min aljannati, kafin Allah ya cire ransa Allah sai ya nuna masa mazauninsa gidan aljanna. Na uku, manzon Allah ya ce wa yuhla hullatal iman, Allah zai bashi zaƙin, wato zai bashi kyauta na zaƙin imani, zai masa wato wata sutura ta imani, zai masa wata sutura ta imani. Don haka duk wanda ya mutuwa shahada, in ka duba fuskarsa za ka ga a sake take, kamar yana murmushi.
Kuma in an ce ma an yi yaƙin addini, ka tafi ka duba gawayyakin ka gani, kowane fuskarsa a sake, sannan ka ɗauko gawan kafiri ka aje kusa nan, nan za ka ga misali. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yuzawwaj min al-huril ini, za a auren masa matar aljanna. Wato lokacin ɗaura auren shine lokacin da Allah yake zara ransa, lokacin ne ɗaura aurensa da matan yan aljanna. Domin yanzu kar ka yi tsammani kana da mata a aljanna, tukuna dattijo. Na biyar, Annabi ya ce yujaru min fitnatil qabri, Allah zai tsare shi daga fitinan kabari. Ka san fitinan kabari ko babban aiki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zainab ta ɗauki shekara 3 tana jinya babban yarsa. Ranar da ta mutu, da aka je aka binne ta, sai manzon Allah hito yana murmushi. Sahabbai suka ce yarka babba ta rasu kana murmushi? Yace tun da take jinya nake mata addu'a Allah ya kare ta fitinan kabari, ban ga alamar ijaba ba sai yanzu. To wanda ya samu wannan garaɓasa shine wanda ya mutuwar shahada, garanti ba shi ba fitinan kabari. Sannan manzon Allah ya ce na shida, ya amanu yawmal faza'il akbar, ranar da za a yi busan ƙaho na biyu, ka san kowa zai firgita, to sai wanda ya mutuwar shahada, shi wannan baya razana. Busan da za a yi a ƙaho na biyu, lokacin da mutane za su fito daga kaburbura. Manzon Allah ya ce na bakwai, yudau ala ra'sihi tajul wiqari liyaquta, za a sa masa wata hula ta muƙami musamman da Allah Maɗaukaki ya tanada na natsuwa. Saboda haka nan duniya zai mutu da natsuwa, haka kuma lahira zai mutu da natsuwa, zai tashi da natsuwa. Wato akwai abin da ya faru, shi wannan babba daga cikin ƙarni na biyu da aka kashe, lokacin da za a kashe shi wani ɗan sanda ne ya harbe shi, retired superintendent of police, ya fito da bindigarsa machine gun, sai ya abin nan, sai ya tsaya ya dube sai ya ce haba yallaɓai, wannan abu da yaran ku suka tayar ku da za ku hana. Daga bindigarsa kawai sai ya samar harsashi uku, da ya same shi sai ya daga hannayensa ya ce la ilaha illallah. Hakan nan da ya yi sai Allah ya zara ransa, wallahi a haka ya faɗi, kuma a hakan nan gawarsa ta zauna. Suka zo abin mamaki, suka yi ta ƙoƙarin su lankwasa hannayensa na yaƙiwa, sai da suka sare wannan, suka sare waccan ta faɗi, sai suka bar ɗayan. Kun ga kenan ya nuna muku bai ji zafin mutuwar ba, domin da a ce ya daɗe yana wato yana wahala kafin ran ya fita, da hannayensa ɗin nan ba su tsaya haka ba. To a hakan nan aka yi jana'izarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yudau ala ra'sihi tajul wiqar. Allah ka samu shahada. Kai wani yana amsawa kaɗan. Allah ka samu shahada. Manzon Allah ya ce na takwas, yuzawwaju 72 min al-hur al-aini. Allah zai ba wa mutum mata 72 na aljanna. Zai ba shi auren mata 72 matan aljanna. Sannan na tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaffa'u fi 70 insanan min aqaribihi. Allah zai ba shi daman ya ceci mutum 70 daga cikin danginsa. Mutum 70 zai cece su wanda da can za su tafi wuta, sai zai ce ku tafi aljanna. Don haka yasa ta'aziyya da ake min, ka san in ana ta'aziyya zaka kowa da irin lafazinsa. Wani ya ce, wani ya tawo sai ya ce Allah ya kiyaye na gaba. To wannan in ya faɗa sai raina ya ɓaci, amma ban ce mar komi. Allah ya kiyaye na gaba. To wato su fitina ta same su ko? Wato akwai wani wanda ya fara faranta mai rai, wani malami ne da ya taho ya mutu ta'aziyya na sai ya ce min, malam, Allah Maɗaukaki ya sa ka gaji babanka, kuma Allah ka sa Mu bi bayan, mu bi sawun waɗannan da suka yi irin wannan mutuwa. Allah ka sa duk mu shahada. To sai na fi jin daɗin wannan ta'aziyya, wanda zai ceci mutum 70 cikin gidansu a tashi a kiyama, kuma kai ake neman ceto, kana bin layi, kai kana ɗaga kai, kana ɗaga yatsa, don Allah kar a manta da ni. To na ce a gidanku an samu mutum uku, dangin naku nawa ne? 70 sau uku. To dalili na uku da yasa na samu natsuwa game da wannan faɗa da aka yi, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yajidu shahid masal qatl illa kama yajidu ahadukum massa qursa. Wato wanda ya mutuwar shahada bai jin zafin mutuwa illa kamar yadda ɗayan ku ke jin zafin cizon cinnaka. Shine kadai, kuma banda wanda ya shahada ba wanda aka ce bai jin zafin mutuwa, har annabawa gaya ma kowa, wanda ya shahada bai jin zafin mutuwa. Zahiri kana ganin ya yi mummunan mutuwa, shi kuwa kafin ma kafirin zafi, wato sarar da ya masa kafin zafin ya shiga zuciyarsa, Allah ya zara ran. Shi yasa wancan cikin suratu Yasin yake cewa ya laita qaumi ya alamuna, ina ma da waɗannan ƴan uwan nawa suna sane ko bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramina. Da arnan nan sun san irin gafarar da Allah ya min, irin darajar da Allah ya ban, sannan ban ma ji zafin sarar da suke min ba, su suna ta saran gawan, suna yankawa, suna waye, shi kuma can yana kallon su, yana gidan aljanna. To Allah madaukakin sarki ya sa mu shahada. Allah ya sa mu shahada. Bayanin nawa da yawa, amma dai wannan na so ya kasance shine gabatarwa da zan yi kafin mu fara tafsiri, domin fatan ‘yan uwa su taya ni murna game da wannan faɗa da aka yi, ba bakin ciki ba, don wallahi ba na bakin ciki ko kaɗan na rashin mahaifina ko ‘yan uwana da aka kashe, ko kaɗan ba na bakin ciki, kuma daidai minti ɗaya ban taɓa yi ba. In ko da na samu bakin ciki, to tabbata kenan da imani na yana da rauni. Allah Maɗaukaki ya ƙara mana ƙarfin imani. Lokacin da wannan abu ya auku a ranar, kafin ya auku shi mahaifina ya kira su da aka yi sallah, sallar asubahi, ya ce to kun ga take-taken waɗannan arna fa za a yi faɗa, kuma mun fi su yawa. Saboda haka abin da ya kamata shine kowa ya dinga zuwa masallaci da makaminsa, kuma in mun taho da azahar mu tsara yadda za mu yi, mu tsare mata, mu tsara waɗanda za su zauna gabas, yamma, kudu, arewa, mu tsare unguwanninmu da dakarun da za su yi arba da su da sauransu. Musulmai suka amsa, kowa na zuwa masallaci da makami. Wannan sai ta da hankalin arna. Sai suka yi wani shiri na musamman, suka kai rahoto ga DPO na Barikin Ladi, kuma musulmi ne. Musulmai fa suna nan suna fita da makamai, mata na ta ƙaura daga gidaje suna komawa tsakiyar gari, kaza kaza. Sai DPO ya sa aka kira fastoci da limamai da ciyama na local government da sarakuna. Ka zauna, ya ce to ga labari da ya taho, kuma ni musulmi ne. To gashi an sa curfew daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7, bai kamata a ce ana samun musulmi shi yake fita da makami ba. Ku daina, ku koma gidajen ku, za mu turo 'yan sanda za su tsare gari. Abin da ya faɗa kenan. To shi musulmi ne, da shike Allah ya kaddara abin zai auku, sai su sarakunanmu da malamanmu da sai suka yarda da wannan magana. Da suka dawo da aka yi sallar azahar, sai zai tashi shi mahaifina ya mutane bayani, ce to ga abin da ya faru, kuma kun ga mu bai kamata a ce mun saba ka'ida ta hukuma ba. Wasu suka ce a'a, kar mu bi maganar su, wasu suka ce a'a, mu bi maganar su. To daga nan aka fara samun saɓani. To bayan an yi sallah ce to da la'asar in an dawo sai mu karasa. To kasancewan ga yadda hali ke ciki, sai suka yi sallan azuhur da la'asar jam'u taqdim. Wannan lokaci sarkinmu
Sai ya kirawo mai shela ya bashi kuɗi, ya ce ka je gari ka yi shela, kowa ya koma gidajensa. Me ya bi gari yana shela, kowa ya koma gidajensa, duk mutane su koma gidajensu, kuma a shiga gidaje da ƙarfe 5. To shi wanda ya fara shelan nan shine gawan fari, shi suka fara yankawa. Ana yanka shi aka zo ga mahaifina, shine sai ya fito ya taho ya ga gawan, sai taho masallaci da mutane na tare, ce musu to waɗannan mutane fa sun ci amanar mu, don haka maza mu koma gidajenmu mu yi shiri mu taho. Kaga sun ci nasara, dama buƙatar su kenan. Shirin da musulmai suka yi na daɗin nan suna so su wargaza kafin musulmai su yi wani shiri kuma sun far musu. Don haka wasu aka tare su kan hanyar gidajensu, wasu kuma a gidajen nasu. Kafin ya fita ya ce to kowa ya yi alwalarsa, in ma mutuwar za mu yi, mu yi mutuwar da alwalanmu. Wallahi duk kowa ya alwala. Nan suka rarrabu aka tafi, wasu suka abin nan tsaya tsare masallaci, wasu suka kama gabas da yamma dai annan suka taho, da yake sun yi hayan kafirai da dama, sun taho motoci wallahi ba kaɗan ba. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara kuma waɗanda za su yi shahada su kai shahada. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya gafarta musu. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighfir lana lihayyina wa mayyitina wa dhukrana wa unsana wa hadirina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Roƙona gare ku shine addu'a Allah maɗaukacin sarki ya gafarta musu, kuma Allah Maɗaukaki ya sa wannan mutuwa da suka yi ta kasance shahada ce, kuma Allah ya ƙara ɗaukakar musulunci, Allah ya ba mu zaman lafiya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu neman fitina. Ba a so ka yi addu'ar Allah ya kawo yaƙi saboda ka ji falalar shahada. Manzon Allah ya haramta, haramun ne musulmi ya yi addu'an Allah ya kawo yaƙi. Idan kana da rai na akwai taimako da za ka yi wa musulunci.